Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 37. An wace ta sace majina da gefen hijabinta, ta ce dukan ka suka yi ko Ansar? Murmushin ƙarfin hali ya ɗaya gyaɗa mata kai. Ɗan ta ɓace ta juya wajen folis ɗin ta zabga masa rara. Ta ce wace doka ce ta ba ku damar ku da mai laifi idan kun kama shi? Ke hajiya, kada ki raina wani hankali, mun kama mijinki da babban laifi. Ba kuma abin da zai hana mu lallasa mishi jikin shi. Wallahi za ku yi dana sanin dukansa, ba ku san waye shi ba, shi yasa kuke da ƙarfin dukansa. Waye shi? Ba sai ɗan ta'adda kasuwar gumi mai laifi. Dukansa yanzu muka fara, har sai mun tabbatar da ba shi da wata moriya a nan gaba. Farcinsu ba ƙaramin razana a nan ba, fashewa ta da kuka ta fara roƙonsu. Ku dubi girman Allah, kar ku sake dukansa. Wallahi bai aikata abin da kuke zargin shi ba. Da sauri Ansar ta kama ta buge barki. Ki tafi gida a nan, ki daina roƙonsu, ni namiji ne, zan iya juriya na duk wata wahala da za su bani. Abu ɗaya na sani, ko da za su kashe ni ba zan amsa musu wannan laifin na ba ne. Domin ba da alaƙa da shi. Ɗaya daga cikin 'yan sandan da alama ya fi sauran zafin rai da mugunta ya tafke kogon Ansar ya maida shi cikin sel. Yayin da Ana ta sake rushewa da kuka tana faɗa, don Allah kada kai mishi komai. Kai mishi a hankali, kada ka je mishi ciwo, wannan ai rashin imani ne. Har ce ya da nuna mata ƙofar fita da yatsansa. Fita ki ba mu wuri tun kafin ki arzuka ni ya miki rashin mutunci. Jiki babu kwari Ana ta fita tana mai ci gaba da share hawaye. Nan ba Abdallah ta kira ta sanar da shi abin da ke faruwa, sai dai kashi wayar shi a rufe take. A daidaita ta sake hawa ta nufi gidan sa Abdallah ko za ta gan shi, domin a yanzu shi kaɗai take sa ran zai taimaka ya fito mata da Ansar. Kai tsaye ɓangaren Granny ta nufa, wata dattijuwar baƙuwar fuska ta fara cin karo da ita a falon. Bayan sun gaisa take tambayar Granny, ta ce da ita tana ciki, ki shiga mana. Ana ce ta juya ta nufi bedroom ɗin, kwance ta hango Granny akan katuwar katifar. Duk da zara ne babu ko tambaya ta san ba ta da lafiya. Idanunta tsaye kyama akan fuskarta, da sassarfa ta karasa wajen Granny tana kiran sunanta. Granny ce ta biyo suka haɗa ido, ta ce, Anal, ke ce a gidan namu? Ta karasa magana cikin rawan murya da ɗimbin mamaki. Ni ce Granny, ya jikin naki? Tana magana ne a ɗaya zama kusa da Granny. Ina Ansaru? Shi ma ya yi watsi da ni, ya daina zuwa inda nake. Na rasa laifin da ne mishi. Ba laifin da kika yi mishi Granny, kawai yanayin rayuwa ne. To Allah ya kyauta, ina fatan kuna zaune lafiya ba wata matsala ko? Anar ce ta shiru tana boyawa da ke ƙoƙarin zubo mata. Ta san mutunta sanar da Granny halin da Ansar da ke ciki za ta ƙarasa ta ne. Shi yasa ta wa kanta kiyamar laili ta ja bakinta ta soke. Har sai da Granny ta sake maimaita tambayar ta. Sannan ta amsa mata da cewa lafiya kalau Granny. Ko yanzu shine ya ce na zo na duba ki. Allah sarki Ansar, yaro dan albarka. Baban zaba ya sa ni shiru ina kallon ɗannan, so nake har sai ya gano babban kuskuren da ya tafka na biya wa son zuciyarsa ya kora Ansar da gidansa. Ita dai Anar ba ta ce komai ba, tana so ta tambayi Granny Abdullah, tana tsoro Granny ta tambaye ta lafiya. Har ta karasa zamanta tana nazarin ya za ta yi. Can basira ce ta faɗo mata, ta miƙe haɗe da kallon Granny. Zan tafi Granny, na bar gidan ba kowa, gashi kuma ba mu da mai gadi. Gobe insha Allahu za mu dawo tare da Ansar sai ya duba ki. Godiya Granny ke mata tare da sa mata albarka. Tana fitowa ta sake hawa a daidaita sahun kamfanin sa Abdallah ta nufa. Duk a bakin gate ɗin shiga ta tambayi security ɗin. Wurin Abdallah take nema. Ayya ya akalla Abdallah zai kai kimanin wata 8 da barin kamfanin nan. Tun lokacin da mai gida Ansar ya bar kamfanin shi ma ya ajiye aiki. Yanzu haka ya tafi ƙasar waje ƙaro karatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ta faɗa kamar za ta sa hannu a kata kurma ihu. Lafiya kuwa hajiya kike neman shi? Muryar security ce ta karaɗe kunnenta, ta kalle cikin yanayin tashin hankali. Ta ce, Ishaq fa? Shi ma ya bar kamfanin. Ki hajiya, ba zan ɓoye miki ba, duk wani mutumin kirki da ke kamfanin nan a yanzu ya bar shi. Zan iya ce miki Kamfanin duk fa ya durƙushe. A jiya zuciya na ce daga bisani ta ce, "Dan Allah malam, ina zan ga Isa?" "Ki je gidansu, insha Allah za ki gan shi." "To ai ni ban san gidan nasu ba." Cikakken adres ɗin Isa ya bata. Ba tare da gajiya ba ta sake hawa a daidaita sahu. A lokacin har an fara kiran sallar magariba. A kwatancen da security ɗin ya mata ta gane gidan su Isa, ta biya mai a daidaita kuɗinsa. Wani saurayi ta tambaya, "Dan Allah malam, nan ne gidan su Isa?" "I, nan ne." "Ok, na gode." Ta nufi zauren gidan. Da sallama ta ƙarasa shiga. Wata dattijuwa suke alwala ta amsa mata, da alama ita ce mahaifiyar Isaac. "Ina yini?" "Lafiya ƙalau, sannu da zuwa." "Yau sannu ina. Yau wa'yan nan sai dai ban shaida ki ba." Dattijuwar ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, da alama ta gama alwala. "Isaac na zo nema, ko yana gida?" Da mugun mamaki dattijuwar ta kalle ta. "Isaac kuma?" "Iyi na suna na anan, ni matar tsohon ogansa ce, Ansar Galadima." "Allah sarki, sannu da zuwa, ga buta ki alwala." Nema matarsa magana ta kira shi a waya. "To na gode inna," Anar ta faɗa tana karɓar buta daga hannunta. Alwala ta yi, tana gama ta nufi ɗakin da ta ga matar ta shiga. Ta tarar tana sallah, ga kuma wata abin sallah an shimfiɗa a gefenta. Hawa ta fita da sallah. Matar na gama sallah ta fita, ba tare da ba ta daɗe ba ta dawo tare da matar Isaka. Daidai lokacin Anar ta sallame sallah. A mutunta suka gaisa da matar Isaka. "Na kira shi ya ce gashi nan zuwa." "To madalla, na gode." La ba komai. Shiru ne biyo baya da Anar ta zabga tagumi tana tunanin Ansar. Wajen minti 10 sai ga Isa ya shigo yana fara suka gaisa da Anal. Inna da matarsa suka fice saboda wai san abin da ya kawo Anal ba. Wataƙila suna buƙatar sirri. Cikin muryar kuka take sanar da Isa abin da ya faru da Ansar. Sosai Isa ya razana, shi ma shiru ya yi dafa da kai yana maimaita inna lillahi. Daga baya ya samu nutsuwa ya shiga rarrashin Anal. "Ki daina kuka Anal, don ba shi da amfani. Mafita ya kamata mu nemo, ta wace hanya za mu bi mu ga mun fito da mai gida. A yanzu ni kan ba da mafita sai wacce ka nemo." Shiru ne ya biyo baya, Isa ya shiga nazari, can ya kalla Anal cikin nutsuwa. "Mafita ɗaya ce Anal, a halin yanzu mutum ɗaya ne zai iya fito da mai gida Ansa." "Waye shi?" Anal ta tambaya cikin zumuɗi. "Controller mana. Controller shi kaɗai ne mutumin da zai iya kuɓutar da mai gida Ansar daga wannan masifar." Ta yaya zai kuɓutar da ya Ansar bayan shi ne mutum na farko da ya fara jefar da shi? "Karki manta, controller ke ce baya so, ba Ansar ba. Yana matuƙar son Ansar. Na tabbata ba zai bar shi ya ci gaba da zama a ƙarƙashin police station ba har kes ɗin ya kai kotu, domin faruwa hakan zai ɓata mishi suna." Shikenan Isa, yanzu ya za a yi? Tashi zaki mu tafi can gidan, ko Allah zai samu controller. Duk wulakancin da zai mana mu jure, zuwa gaba zai gane amfanin mu. Tashi ana ce tana share hawaye. A tsakar gida suka iske inna da matar Isa suna hira. Anar ce mun sallama ta tafi. A gurguje Isa ga musu bayani ya bayan Anar. A ƙofar gida iske ta tsaye tana jiran shi. Mashin ɗinsa a ƙirar roba roba ya jawo zo kusa da Anar. "Hau mu tafi, Allah zai ya samu dace." "Amin," Anar ta faɗa cikin sanyin murya. Suna isa gidan Isa ya kashe mashin ɗin haɗe da fakin ɗin shi a gefen gate. Ya shiga kwankwasawa. Mai gadi ne ya leko ta karamar ƙofa. "Wa kuke nema?" Ishaq ne ya amsa musu da cewa masu gidan, yayin da Anar gaban take faɗuwa sai dukan tara tara yake, ƙarfin hali kawai take. Matar gidan da yaran ba sa nan, sun tafi da ma biki. Controller ne kaɗai a gidan. "Alhamdulillah, dama shi muka zo nema," Ishaq ya faɗa cikin zumuɗi. Mai gadi ne janye ba su hanya har Ishaq ya shiga. Anan na tsaye. Sai da ya juya ya ce, "Shigo mana Anal." Sannan ta juya kafafuwanta a sanyaye. Kai tsaye room ɗin controller suka nufa. A lokacin faɗuwar gaba na ya tsananta, ji take kamar ta ruga ta koma inda ta fito. Sai kawai ta maza haɗe da yin kundin bala. Ta ci gaba da bin Ishaq. Bodyguard ɗinsa ne suka fara cin karo da su, tsayar da su suka haɗe da tambayar suwa suke nema. Ishaq ne mai ba da amsa. Guda guda daga cikin bodyguard ɗin ya shiga ya sanar da controller yana da bako. "Ka shigo da su," cewar controller kenan. Ishaq da ke gaba shine ya sallama. Controller na zaune a two-seater da farar lafiya, ya kurawa akwatin plasma ido.
Jin sallama ya sa ya ido huɗu da bakin nasa. A maimakon ya amsa sallama, sai ya bige da aika musu kallon banza. "Lafiya? Me ya kawo ku gidana?" A lokaci da ya watsa musu waɗannan tambayoyi. Isaac ne ya rusuna yana gaida shi. Ya ce, "Barka da wuta, ranka ya daɗe." Ita kan Anal kasa motsa ta, ta koma kamar hoto, sai zara ido take, jikinta na rawa. Ga marar da ta cika fam da fitsari. Ita kan Allah ya zuba mata tsoron controller kamar bala'i. "Kai, ba na son gaisuwa, ka riƙe a baka gaggauta sanar da ni makasudin zuwan ka gidan nan a wannan lokacin, saboda kuna dun faro falon nan na ji faɗuwar gaba. Jikina ya bani zuwan ku babu alkhairi a cikinsa, musamman da na ga wannan bakar annobar." Ya karasa magana yana nuna Anal da yatsa. Isaku ne ya fara kaiwa zaune, kalla Anal da ke tsaye tana zirarar da hawaye. Ya ce, "Ki zauna, Anal." A tsorata ta ɗauka na mazaunanta akan kafet ɗin. Cikin sarkewar lafazi Isaku ya bashi labarin makasudin zuwansu. Haba, tun kafin Isaku ya rasa ya zabura ya miƙe tsaye, jikinsa na makyarkyata, ya ce, "Me? Boy ne aka kama da cocaine? A garin yaya haka ta faru? Kai, ina, ƙarya ne, ba abin da zai haɗa boy da wannan mummunan laifin." Isaku ne ce, "Ba ƙarya ba ne, ranka ya daɗe, halin yanzu yana hannun 'yan sanda." Waya controller ya ɗauka kan center table ya danna a number commissioner of police. Cikin tashin hankali yake magana. "Hello, bana buƙatar gaisuwa, kwamishina, saboda bana cikin yanayin da zan yi amsa maka ita. Ina so ka saurare ni da kyau. Yaranka sun kama yaron wajena wai da cocaine. Wannan sharrin magauta ne. Ina so wannan magana kada ta je kunnen midiya, domin hakan zai iya shafar mutuncina ya bata min suna. Kar ka manta, kwamishina, ina matsayin controller na kwastam guda. A ce an kama ɗana da cocaine, wani kallo kake tsammanin mutanen duniya za su yi min? Shi yasa nake so maganar ta tsaya iya station, kar ta fita. Bana buƙatar ku sake shi har sai in ni ne na ba da umarnin hakan. Ina so ka gargaɗi yaranka da babban murya kada wanda ya sake taɓa lafiyar yarona. Su girmama shi tamkar sarkin da yake fada shi, su kula da shi. Ni kuma zan saka musu da alkhairai masu ɗimbin yawa. Kar ka damu, kwamishina, akwai binciken da nake so na yi, shi yasa na ce ku ci gaba da riƙe shi da kyau." "To shi kenan, kwamishina, na gode, sai ka ji daga gare ni." Ya kashe waya yana murmushin mugunta. Ya kalli a nan da Isa, sannan ya zauna ya baje a kan kujera. Ko kaɗan fuskarsa babu annuri. Ya raka wa Anal tsawa haɗe da nuna ta da wata masifa da ɓoye shi. Ya ce, "Duk wata masifa da ɓoye shiga, ke ce ummul aba'isin jefa shi ciki. Muddin baki fita daga rayuwarsa ba, kika nisanta da shi, to ba zai taɓa zama cikakken mutum ba." Ya ɗan yi shiru yana mai ci gaba da tsorata nan da masifafin idanuwansa. Daga bisani ya ci gaba da cewa, "Bana buƙatar ki a zuri'ata, kuma har abada bana tunanin zan so ki, domin sanki ne sanadin raba ni da ɗana, sanki ne sanadin rusa walwala da farin cikin gidana, sanki ne sanadin haddasa gaba tsakanina da mata, 'ya'yana suna jin haushina, kin mayar min da gida tamkar gidan zaman makoki. Sannan sanki ne ya sa mahaifiyata ba ta amsa gaisuwata. Ke gabaki ɗaya sanki ne lalacewar zumunci na da amini na. Ke masifa ce, ke annoba ce. Shigowar ki rayuwar mu bai amfane mu da komai ba face jawo mana masifu da yawa. Kamar ni mutum mai daraja da kima a ce an kama ɗana da cocaine. Wallahi na yi nadama da tun farko da ban tizge ki da ƙarfin tsiya daga, amma yanzu ma ban yi nadama ba, ko in ce ban makara ba." Kan Anala sun kuye a ƙasa, sai hawaye ne ke bin idanuwanta. Ita kaɗai ta san irin kuncin da take ciki. Yayin da kwantarola ya ci gaba da magana, "Zan bi kowace hanya domin ganin 'yan sanda sun ci gaba da tsare bai, ba don komai ba sai ta dalilin ki." Sai lokacin ana ta ɗago a tsoron tana kallon shi baki buɗe. Lallai ƙiyayya da kwantarola yake mata ta ɓaci. "Idan har san da kike masa gaskiya ne, na tabbata ba za ki so ya ci gaba da kasancewa a tsare ba. Zan baki dama ta ƙarshe, idan kin amince za a saki boy, idan kuma kika sa taurin kai ba za ki sake ganin sa ba har abada. Gidan da kike zaune a ciki zan sa a yi watsi da kayan ki a titi na rufe shi. Na tabbata ba ki da wajen zama, domin duk faɗin Najeriya boy ne kaɗai gatanki. Zan raba ku ko talin yaya."
Cikin muryar kuka na ta ce, idan har ya Ansar zai fito da abin da kake da buƙatar daga gare ni, a shirye nake da na bi umarninka. Very good. Zan baki magudan kuɗi da zai ishe ki, ke da danginki ku fita daga talauci. Kiran nisa ya ci gaba da cewa, so nake ki haɗa ko matsayin ki koma ƙasar ku. Ni kuma zan bi kowace irin hanya ba tare da boy ya sake tuna ki ba. Idan kika ki, zan sa ci gaba da tsare shi. Idan har abada idanuwanki ba za su gan shi ba. Na kuma sa a wulaƙanta ki wulakanci mai tsanani. Don haka zaɓi ya rage naki. Zuwa yanzu kuka na take mai tsananin gaske har shiɗewa take. Shikenan, na amince, gobe insha Allah da sanyin safiya zan bar garin nan. Amma tambayar da zan yi maka, ya za ka yi da igiyoyin auren ɗanka da suke kaina? To masu sauraron mu, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.